Gudanar da zanga-zanga suka zo suka ɓarnatar da dukiya mai tarin yawa. Ya za ka bayyana yadda ka samu wannan waje?
To, alhamdulillah rabbil alamin. Abubuwa dai kun ga yadda suka faru daga jiya da waɗannan wanda suka ƙirƙiro wannan zanga-zanga suka fito, kuma daga yadda aka yi alkawari cewa za su gudanar da zanga-zanga cikin lumana, kuma sun fito cikin lumana. Kowa ya gansu sun taru a gidan Murtala wajen gada, dubban dubbansu. Daga nan suka ɗauko hanya suka taho gidan gwamnati domin su kawo gwamna takarda ta ƙorafi wacce gwamna ya alkawarin zai je tare da manyan mutane a kai wa shugaban ƙasa. Har suka zo gidan gwamnati babu wani tashin hankali, ba komai. Jami'an tsaro sun karɓe su, ana jira a sanar da gwamna ya fito ya karɓe su. Kwatsam sai aka ga 'yan ta'adda suna fitowa daga gidan Nasarawa wanda yake na sarakuna. Daga nan suka fito suka yi jerin gwano, suka taho da makamai suka tunkaro gidan gwamnati. Banda wannan sai aka ga motoci kuma suna ƙara ajiye su, dukkaninsu da mugayen makamai. Wannan kowa ya san wannan, duk jami'an tsaron da suke nan sun gani, sun sani. Suka zo nan, suna zuwa ƙofar gidan gwamnati suka afka wa su kansu waɗanda suka fito suke zanga-zanga ta lumana, suka afka ma jami'an tsaro, wanda a nan ne jami'an tsaro suka yi matuƙar ƙoƙari aka dinga zuba musu tear gas. Amma sai da aka yi artabu na awa 3 sannan aka ci ƙarfinsu. Daga nan sai suka fara shiga gidaje da kantina da ofisoshin gwamnati, suka dinga looting, suna kwashe dukiyoyin al'umma, suna ƙone-ƙone. Akwai ƙaton katafariyar headquarter ta hukumar sadarwa wanda suka je suka kwashe, sabuwa ce kar, wanda satin nan da yau zai zuwa za mu buɗe ta tare da minista. Suka zo suka shiga suka kwashe dukkan kwamfutoci da na'urori da kayan sola da tebura da bencina, komi suka kwashe kuma suka cinna wani gurin wuta. Suka shiga kotun ɗaukaka ƙara, wanda a nan babban mai shari'a ta jihar Kano su take, nan ofishin take, suka ragargaza shi. Ofisoshin alƙalai da yawa duk sun karya, sun lalata, sun sace kaya. Suka taho nan inda muke wajen buge-bugen takardu da littattafai na gwamnati, Government Printing Press. Shi ne yanzu a inda kuke manyan mutane. Gashi nan kuna gani injina wanda suke masu tarihi, wanda tun Audu Bako, gwamnan sojoji na farko, gwamna na farko a jihar Kano, aka siyo su. Da injina da mu ma muka zo muna so mu inganta ayyukan wannan hukuma muka siyo, duk ga su nan sun ƙona su. Duk ofisoshi sun kwashe kayayyaki sun ƙone. Kuna ganin yanzu nan bayana masallaci ne na wannan hukuma. Sun shiga sun kwashe komai, kafet waye, sun cire kwanukan ma na rufin duk sun cire. Yanzu inda muka shiga da kuna gano har yanzu wuta ce take ci. Banda wannan sun shiga kantinan mutane sun kwashe. Mun je inda muka ga katafaren kanti, sun shiga duk sun kwashe kayan abinci da mai da menene, komai gashi nan sun kwashe. A nan muke gode wa Jami'an tsaro, saboda sun bi su sun ƙwato waɗannan kaya. Ga su nan mun gan su yadda aka dawo da su da yawa, mun gani inda suka dinga bin su a motoci, suna doke su, suna ɗebowa, suna mai da su cikin motoci, suna kawo wa mai abawansu. Wannan ya kamata a gode musu ba. Haka sun shiga gidaje na mutane a cikin gari, har ma ta kai sun fara saransu, a kwashe maka dukiya, a sare ka ko a sare. Wannan shine abin da muke ciki. Amma alhamdulillah, gwamnati tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro sun yi matuƙar ƙoƙari kuma an daƙile wannan abin, wanda yake shine muka sa dokar hana yawo, wanda yanzu ita take aiki a wannan jiha.